Assalamu alaikum. Wato ɗazun ɗazun nan, wato 'yan bindiga a Borno State ɗauke da bindigogi da akan babura sun shiga wani yanki na Askira Uba, a wani yanki ne a Borno State, a inda suka afka ma wani makaranta ana tsaka da rubutun jarabawa na NECO wanda 'yan SS3 suke yi a wani makaranta da ake cewa Government Secondary School Lassa, inda suka afka wannan makaranta, suka kwashi ɗalibai, suka kwashi ɗaliban da suke wannan rubuta jarabawan gaba ɗaya, inda suka kashe malamai guda biyu, sannan suka harbi ɗaliba guda ɗaya, kuma suka harbe ta ta baki. Wanda ke da suka shigo garin a nan Askira Uba, a wannan yanki na Lassa, wato sai suka raba kansu biyu. Wasu suka yi cikin kasuwa na Askira Uba, wasu kuma suka tafi wannan makaranta na Government Secondary School Lassa, a inda waɗancan suka je kasuwa suka ɗibo mutane wanda suke kasuwanci, suka yi garkuwa da su, suka ɗibo su. Sannan wanda suka tafi kuma ɓangaren makaranta suka ɗibo ɗaliban da suke jarabawa NECO na fita, kuma suka harbi malamai biyu, suka harbi ɗaliba ɗaya. Wannan abu ya faru a yau ɗin nan, ana tsaka da rubuta wato subject ɗin biology da safe, inda suka afka ma wannan makaranta, suka kwashi yaran, suka tafi da su, suka kwashi wato mutane a kasuwa, suka tafi da su, suka yi harbe-harbe. Kafin su yi wannan abu da suka harbi a sama. To, abin da ya faru, rahotanni da muke samu, akwai jami'an tsaro da suke gadi a wurin. To amma sai suka bar wurin, sun tafi patrol, sun tafi patrol sun wannan ɓangare na Lassa, suka tafi patrol wannan yankin Askira Uba, wanda ke shi wani yanki ne wanda yake yana kan boda tsakanin Borno da Adamawa State, wanda ke mutanen Margi ne suka fi yawa a wurin, wanda ke wani ɓangare na Borno State, wani ɓangare na Adamawa State, wanda ke zaka ga akwai Askira, akwai Uba na ɓangaren Borno, akwai Uba na ɓangaren Adamawa. To daidai wannan yanki din, so su sojojin sun tafi patrol. Fitar su tafi patrol din kenan, su waɗannan bandit din, ko kuma tunda ba a tantance bandit ne, terrorist ne, amma da yake su terrorist sun fi yawa a wannan wuri. Amma kuma yanzu tunda abin ya zama ruwan dare, da an hautsi ne da terrorist da bandit duk sun haɗe, suna interacting, wani lokaci suna cinikayya da juna a wato a daji. To kuma suna musayan idea, suna musayan abubuwa da sauransu. To wato suka zo a babura ɗauke da bindigu, suka shiga wani wuri da motoci, aka shiga aka kwashi yara suna tsaka da jarabawa, sannan aka je kuma aka kwashi abin nan. So wannan abu da ya faru kenan a yau ɗin nan, wanda ke a wato a harkar rashin tsaro a arewacin Najeriya, abin wato yana ta muni, wanda yake ana ta kira, ana ta maganganu da me za a yi, ya za a yi. Bisa ga dukkan alamu dai, ita gwamnati tana nema ta nuna ta gaza, saboda an kasa abin da za a yi. Sojoji suna bakin ƙoƙarinsu, 'yan sanda na bakin ƙoƙarinsu, amma abin da muke yawan faɗa shine, sojojin su nawa ne? 'Yan sandan su nawa ne? DSS ɗin su nawa ne? Idan ka duba faɗin Najeriya, idan ka duba faɗin dazuzzukan Najeriya, a lot of ungoverned spaces. Abin da muke ta faɗa kenan, duk ƙasar da ake da ungoverned spaces akwai bala'i a wannan, saboda ma'anar ungoverned spaces wuri ne wanda babu security surveillance, wuri ne wanda security ba za su iya zuwa wurin ba. To wurin 'yan ta'adda ba ta gari suke zuwa su ci tundo, su abinsu, su su barna, su koma a wurin. To wannan abu da ke faruwa a arewacin Najeriya, wanda mun gani ya fara zuwa kudancin Najeriya, duk da su mun ga irin hubbasa da suke, particularly a Oyo State, mun ga irin su wannan da ake cewa Sunday Igboho and the rest, wanda na har na bidiyo nake cewa to mu ba mu da irin wannan mutane ne a arewacin Najeriya. Lokaci yayi da yan arewa kamata su fahimci cewa fa iya sojoji da 'yan sanda alone ba za su iya maganin wannan abu ba. Dole sai an tashi mutane wanda za su iya tallafa ma 'yan sanda da sojoji, irin mutanen da suke da ƙarfin yin haka. Muna da mafarauta, muna irin su 'yan tauri da sauransu, a assembling ɗinsu. Wannan shine fa. In ba haka ba, saboda bisa ga dukkan alamu dole ne in ba hakan aka yi ba, gaskiya haka za a ta wato afka ma wato wannan yanki, haka za a ta kashe mutane, haka za a ta garkuwa da mutane, haka za a ta ɗiban 'ya'yanmu, haka za a ta mata mu fyaɗe, haka za ta mana kisan wulaƙanci. Wani in dai ba a tashi tsaye an haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, an zaƙulo irin waɗannan mutane a cikin community, an empowering ɗinsu, an ba su logistic, an ba su abubuwan da ya kamata. Ina ta yawan faɗan haka, gwamnati alone cannot solve this problem.
Su ma suna bukata. Ko Amurka wani lokaci tana amfani da other means apart from security ɗinta to solve certain problems nata. Use terror to fight terror. Ina yawan faɗin wannan magana. Akwai some policies that are ake implementing secretly, wanda ke ba lallai bane ya zama official policy, amma don a cimma wani a biyan bukata. To, wannan abu da ya faru kenan. Mun ga abubuwa da suke faruwa. Mun ga kwanan abin da ya faru a Benue State. Mun ga abubuwa da suke faruwa yadda aka kashe General. Mun ga wanda ya kashe General ɗin ya fito ma yana maganganu. Mun ga yana threatening Kano State. Mun je yana cewa sojojin Kano ne suka kama yaransa, saboda haka zai zo ya fara kaddamar ma Kano State. Mun ga inda ake hira da shi. Abubuwa da yawa suna faruwa, amma unfortunately a arewacin Najeriya nan muna da what it takes. Muna da mutanen da za su fito su haɗa kai a maganin wannan abubuwa. Ba lallai an dogara da gwamnati ba. Muna da mutanen da za su matsa wa gwamnati lallai a tashi tsaye. So wannan abu is terrible. Wannan abu da ya faru kenan, wanda yake abin wato babu daɗin ji. Yara suna tsaka da rubuta jarabawan fita wanda zai qualify ɗin su tafi jami'a, an zo an kwashe su. Allah kaɗai san da suke. Yan sanda sun yi bakin ƙoƙari da sojoji, sun shiga dazuzzukan, suna combing ɗin daji. A yanzu haka magana da muke, sun fita suna cikin dazuka suna combing. Har yanzu dai babu labarin ko an gano ko mutum ɗaya daga ciki. Allah ya kiyaye, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu.
Ita bishiyar fitina da kuke gani, in dai ana son a tumɓuke ta daga tsakanin al'umma, to dole sai an cire ta tun daga tushenta. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, ‘yan uwana ‘yan arewa. Akwai magana da take ta ci ta ƙi ci ta ƙi cinyewa kwana da kwanaki. Duk da tarin uzurrukan da suke gabana, yau na ce bari in leƙo once and for all in yi magana a kanta. Wanda Allah ya sa ya fahimce ni ya fahimce ni. Abin da nake magana a kai shine maganar Nafisa Abdullahi, wanda ta fito take yi akan maganar aure. Wadda ko da kai ba musulmi ba ne, in dai ka san darajar aure, to magana da ta faɗa ka san cewa magana ce da ba mai daɗi ba, ballantana mu a wajen musulmi aure wani abu ne mai daraja, domin sunna ce mu'akkada wadda dole dukkan musulmi yana alfahari da shi, kuma sannan cikar mutuntaka da addinin mu ne. Amma abin da muke kawar da ido, wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin arewa, shine za mu ga fitina ta fara faruwa tun tana ƙarama, amma sai mu kau da kai, sai lokacin da ta yi girma ta tokare mana hanya, to a lokacin sai mu riƙa ƙoƙarin kama wanda ya sara akan gaba. Idan na ce wanda ya sara akan gaba, ina nufin a wannan matsalar ta auratayya Nafisa Abdullahi ta yi sara akan gaba, domin akwai waɗanda da daɗewa shekaru a wannan kafar ta sada zumunta sun daɗe da tura wa matasanmu wannan idea ta hanyar ayyukansu. Kuma abin da zai baka haushi, waɗanda suka tura wa matasanmu waɗannan idea yawancinsu su ma ma'aurata ne. Abin da nake nufi shine akwai wasu ma'aurata kala biyu a social media ɗin nan, wanda su ne ummul aba'isin ɓata wa matasanmu tunani akan aure, wanda matasanmu suke maganganun da har Nafisa Abdullahi ta yi abin da ake cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wajen shiga. Ta samu irin wannan ƙarfin gwiwar da har ta fito ta yi magana da ta faɗa, saboda tana tsammanin cewa da yawan matasanmu su ma suna da irin ra'ayinta. Idan ba su samu damar sun fito sun faɗa ba, ita bari ta yi amfani da muryarsu. Wa'annan ma'auratan da nake faɗa wanda suke wa aure a arewacin Najeriya ɓarna su ne ma'auratan da za ka gani kullum suna yaɗa abubuwan da ba su da daɗi a kan zamantakewar aure a social media, wanda saboda yawansu ya kama duk wata kafa ta sada zumunta da ka leƙa, tun daga Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, kowace kafa ta sada zumunta da ake taruwa za ka ga akwai wasu fejika da ake buɗewa wanda ake tattauna matsalolin aure. Fejikan nan da ake buɗewa za ka gani kawai matsala ce wata da ta zo ta matsalar aurenta, za ka gani ta tsallake uwa da uba, ta tsallake magabata, ta tsallake ‘yan uwa da abokan arziki, ta tsallake malamai da mahukuntan gari, ta kawo shi social media. Su kuma wannan fejin za su yi posting. In suka yi posting, su fa ba fa malamai ba ne, ba wai wanda suka san wata ilimi ba ne akan halayyar ɗan adam, balle ku ce za su iya warware mata wannan matsalolin. Wasu ma za ka gani ba wai masu shekaru ba ne, ballantana ka ce ai suna da experience akan zamantakewar rayuwa da zamantakewar aure, za su iya kawo mata wato mawarwarar wannan matsalar.
A'a, wasu ma wallahi azim zaka ga samari ne suke da wannan pejin. Wasu zaka ga yara ne ƙanana, wasu zaka ba su daɗe da aure ba. Wata ma wadda ta kasa zaman auren ce, ko kuma wadda auren ta ya mutu bisa tsautsayi, sai kaga ta zo ta buɗe feji kawai tana gaya wa matasa, tana kai wai warware matsalolin aure. Alhalin idan ka duba, ba fa wai warware matsalolin auren suke ba. Kawai ita wannan wadda take da aure ta kawo matsalar abin da yake damunta a zamantakewar aure, ita kuma wannan mai feji sai ta posting. Idan suka yi posting ɗin shi, sai su ce 'yan comment section ku zo ku ba su shawara. 'Yan su waye 'yan comment section ɗin nan? Shine abin da zai baka haushi. Yawanci yara ne wanda su ma ba su da experience akan aure. Wasu ma za ka gani ƙananan yara ne wanda ba su fi shekara 15 ba. Domin yanzu muna wani generation ne wanda ake kiransa internet generation. Yaran mu waɗanda suke ba su gaza shekara 25 ba, za ka tarar da su sun rayu ne akan social media. Social media ɗin nan, a nan suke samun role models ɗinsu. Saɓanin mu waɗanda aƙalla mun ba wa shekara 40 baya. Za ka gani mu lokacin da muka yi 'yan matancinmu da samartaka, sa'anni sa'anninmu yawanci sun tashi sun yi samartaka da 'yan matanci a zamanin da babu social media. Saboda haka role models ɗinmu su ne iyayenmu, malamanmu da kuma wato yayyenmu. Saboda haka mu ba mu ɗaukan abubuwa da ba mu san shi ba, muna ɗaukan abubuwa ne reality da muke gani. Amma yaranmu na yanzu da suke internet generation, gaba ɗaya duk abin da suke ɗauka suna ɗaukan sa a social media. To kullum in suka buɗe, musamman ɓangaren abin da ya shafi aure, ba su ganin komai sai negative stories, abubuwan da ba su da daɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya fara yi wa auratayya a arewa ɓarna har matasanmu suka fara ƙyamatar aure. Sai kuma na biyu. Na biyu su ne waɗanda su tun farkon soyayya sun zo sun baza ta a cikin social media har aka yi aure, komai nasu faɗuwa da tashi suna nuna a social media, suna nuna komai da jin daɗi da soyayya da ƙololuwa. Zaka ga yaranmu suna zaune suna kallon su, suna blushing, suna "Oh God, when kaza kaza." Lokaci ɗaya sai ka ji an zo an fara baka labari, sai ka daina ganin su a social media. Sai ka ga an samu wasu magulmata sun fara ce muku favorite couples ɗinku fa sun samu matsala. Daga nan sai kaga sun fara fitowa suna dasa kyamara, suna tonawa juna asiri, suna faɗin duk fa zaman fa da suke yi fa dama fa wa'annan abubuwan duk zaman haƙuri suke yi. Daga nan sai su koma su fara zama motivational speakers na yaranmu. Sai su dinga gaya wa yaranmu cewa ai zama ba aure ma ya fi daɗi, ai kai zaman ka kai kaɗai, ai tarayya kaza kaza kaza. Ire-iren wa'annan su ne role models ɗin yaranmu na yanzu, kuma su yaranmu suke ɗaukan magana akan su fiye da reality. Abin da zai baka mamaki, yarinya ce ta tashi ta tarar da uwarta ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi girki, ta kula da su a matsayin abin da ta ɗauka ibada, domin yana ɗaya daga cikin ɓangaren auratayya, abubuwan da suke ƙara wa auratayya kyau da daɗi. Amma sai ka gani saboda role model ɗinta ta ce mata wannan bauta ne. Ba Nafisa Abdullahi ta fara faɗa ba, da yawa ana nuna musu a fejika. Ya kamata a ce mun buɗe idonmu mun kalli wannan. Sai ka gani sun ɗauka cewa su ba su iya wannan zaman ba saboda bauta ne. Ta manta uwarta ce farkon baiwa idan bauta ne. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan, 'yan arewa muna kawar da kanmu, sai mu riƙa ƙoƙarin mu kamo masu laifi. Ban ce Nafisa Abdullahi ba ta da laifi ba, amma mu sani bango ne ya tsage ƙadangare ya samu wajen shiga. Domin idan matasan mu sun ɗauka cewa Nafisa Abdullahi bata taɓa aure ba, sun ce bari su yi auren, to wanda suka yi auren su suka zo suna gaya musu irin wannan, ko kuma suna nuna musu irin waɗannan abubuwan, ba su taɓa nuna musu shi aure ko in dai ba Indian film ba, ba fa inda za ka ga soyayya har ƙarshe tun daga farko. Dole ko a Indian film ɗin suka ce kabhi khushi kabhi gham. Amma mu namu sai aka ɗauka ai dole aure sai dai ya zama soyayya gaba ɗayanta babu matsala, saboda abin da role models ɗinsu na cikin social media suke gaya musu. Saboda haka idan za mu yaƙi, kafin mu yaƙi Nafisa Abdullahi, mu fara yaƙar waɗannan ma'auratan da suke ɓata mana tunanin yaranmu matasa tukunna. Allah ya sa mu fahimta.